Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna 1 ga watan Rabi'u Sani shekara ta 1445 bayan hijirar halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 16 ga watan Oktoba shekara ta 2023 miladiya. Gwamnatin tarayya ta roƙi 'yan gudun hijira da kada su sayar da kayan abincin da gwamnatin ta raba musu a matsayin tallafi. An yi wannan roƙo ne a jihar Kwara a yayin rabon kayan abinci ga wasu 'yan gudun hijira da abin ya shafa a jihar a ranar Asabar. A nan kuma jam'iyyar APC a jihar Kano sun koka kan yadda gwamnatin jihar ta nuna wariya kan rabon kayan abinci na tallafi. A makon da ya gabata ne gwamna Abba Kabir Yusuf ya kaddamar da rabon kayan abinci na masara da shinkafa na tallafi da gwamnatin tarayya ta bayar. Mazauna tashar jirgin ƙasa da ke Maiduguri, babban birnin jihar Borno, sun yi zanga-zangar korar masu horar da jiragen ƙasa daga jihar. Sai dai mataimakin gwamnan jihar Umar Usman Kadafur, yayin da yake jawabi ga masu zanga-zanga, ya tabbatar da cewa gwamnatin jihar ta gano damuwarsu kuma ba za a bari a kashe kayayyakin daga Maiduguri ba. A nan kuma dakatar da shirin 'yan fawa da gwamnatin tarayya ta yi a baya-bayan nan ya yi mummunar illa ga miliyoyin matasan Najeriya da shirin aiki da rashin aikin yi na shirin na 'yan fawa, wanda tsohuwar gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ne ya kafa, yana da nufin samar da alawus-alawus ga kowane wata ga waɗanda suka ci gajiyar shirin tare da ba su damar rayuwa a ƙasar da ke fama da matsalar rashin aikin yi. Aƙalla mutane uku suka rasa rayukansu, ciki har da tsohuwa mai shekaru 72, a yayin da wata mota ta kaɗe mutane a ranar Asabar da daddare a jihar Lagos. A rawaito cewa lamarin ya faru ne a kusa da tashar bas da ta Bagada da ke birnin Lagos a kudu maso yammacin Najeriya. Masu kallon mu, duka duka ana muka kawo ƙarshen takaitattun labaran. A madadin editan da ya tace zo gare ku, Abubakar Murtala Ibrahim. Ni da na karanto, Amina Tara Mamar Suwa, nake cewa Allah ya sada mu da alkhairinsa.